Littafi Uku Bala'i, kashi na ɗaya da uku, wato 13 kenan. To alhamdulillah, a littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba, wato kashi na 12. Mun kwana ne daidai inda ya gangaro zuwa cikin ma'aikatan ɗin, inda ma'aikatan suke kowanne da ɓangarensa kamar ofis. Mufida, please, ko kin ga Arifa ta shigo yanzu? Ya faɗi haka har lokacin idanuwansa ba su tsaya a waje ɗaya ba. Ɗago kanta kawai ta, jikinta ya yi mugun sanyi kamar ba kamar koyaushe ba. Dubansa ta yi da wani irin yanayi kafin ta kau da kanta. Ta ji sunan da ya ambata sosai ya fara amsa kowa a cikin ƙwaƙwalwar kanta, inda take jin sunan yana haifar mata da wani irin yanayi mai girma a gare ta. Zuciyarta na bijiro mata da wasu al'amura, tana zaro mata wasu irin labari mai girma wadda ta daɗe da binne shi a cikin filin zuciyar tata. Sunan Arifa ta ji kamar a mafarki, abubuwa da dama ta ji a ranta a game da sunan. To a littafi da ya gabata, wato Uku Bala'i kashi na 12, inda muka kwana kenan. A halin yanzu a gurguje za mu ci gaba da labarin namu. Nisawa ta yi cikin wani irin yanayi mai girma kafin ta ɗago kanta ta sauke ga Dr. Irina, wadda a wannan lokacin sam hankalinsa ba a kanta yake ba, sai faman watsa idanuwansa yake cikin kowane shashi na ma'aikatan har yanzu har zuwa babban ƙofa. Arifa, kamar daga sama ta ji bakinta na nana ta sunan da wata irin murya mai zurfi da wasu abubuwa masu girman gaske. Ban santa ba, ban ma taɓa ganin ta ba. Muryarta da zurfi a cikinta ta fara faɗin haka da alamun ɓacin rai a tattare da ita, musamman yanayin da fuskanta ya nuna da ya sauyawa da ya lokaci guda. Ɓacin rai ne ya samu masauki a kowane shashi na filin zuciyarta da ruhinta. Sosai ya ji sautin muryar Mufida a kansa, wadda tun da yake bai taɓa jin ta yi masa magana da zafi haka ba. Kallonta yake sosai da sosai cikin yanayi na mamaki kafin ya isa. Baƙuwar da ta zo last week fa nake miki magana, wacce kuke matsayi ɗaya ke da ita nan, ya ƙara nanatawa yana yawatawa da idanunsa a kanta, yana kallon komai nata da yadda yake sauyawa lokaci guda. Kai ya shiga gyaɗawa kafin ya juya ya doshi babban ƙofar da zai sada shi da reception na kamfanin ɗin. A tsaye kawai yake, hannunsa zube cikin aljihun baƙar suit ɗinsa, sai faman yawata idanuwansa yake ta inda zai hango Arifa. Can wajen parking ya tsaya da ganinsa, yana bin motocin da ke wajen da kallo ɗaya bayan ɗaya. Bai dire ko kansa ko ina ba sai wata babbar Marsandi wacce kallo ɗaya za ka yi mata ka gane sabuwa ce fil. Ajiyar zuciya ya ajiye, hakan ne ya tabbatar masa da Arifa na kamfanin nan, amma kuma ya aka yi bai ganta ba? Har shashinta sai da ya duba bai ganta ba. Ya tambayi abokan aikinta, su ma sun ce ba su ganta ba. Me hakan ke nufi? A hankali ya fara juyawa kan ƙafafuwansa domin komawa cikin kamfani, zuciyarsa cike da tunanin Arifa da dalilin da ya sa bai ganta a cikin kamfani ba, kuma alamu ya nuna tana ciki tun daga motar ta nan. Hakan ne ya tabbatar masa da zuwanta. Wannan tunanin dai da shi ya koma ciki, ya sake duba kowa, ya hau matakalar da zai haurar da shi zuwa shashinsa. Mufida da take zaune tun ɗazu ta zabga tagumi, domin tun da ya zo sanar da ita wacce yake nema, ya faɗa mata sunan da yake cigiya, shikenan ta ji komai ya canza mata. Tana jin wani iri a jikinta har ma da zuciyarta, wadda take jin wani abu mai nauyi mai ɗauke da ɓacin rai ya samu masauki a zuciyarta. A hankali ta ajiye numfashinta tana duban Dr. Irina, zuciyarta na ƙara tabbatar mata da abin da take zargi. Gyaɗa kai kawai ta yi ta yatsina fuskanta gami da turo leɓɓanta cikin bakinta. Ta ɗauki lokaci mai tsawo kafin ta ajiye komai a gefe ta ci gaba da aikinta, zuciyarta na sake kawo mata abubuwa da dama wadda yake ƙoƙarin addabarta ya hana ta aiki. Tana cikin kokuwa ne da zuciyar tata, kamar daga sama ta ji sautin takalmi ya karaɗe wajen baki ɗaya. Hakan ne ko ba a faɗa mata ba ta san tabbas ta gane wace ce mai wannan tafiyar. Ba ta ɗago kanta ba, sai dai aikin da take a kwamfuta ta tsaye da shi ta hannayenta ta janye daga madannar kwamfutan ɗin, ta haɗe su waje guda tana sarƙe su a kafaɗunta kafin ta ɗago kanta a daidai lokacin da ita kuma ta ƙariso daidai wajen da take, hannunta riƙe da jaka mai kalan gold da wasu duwatsu masu ƙyalli a jikinta wadda aka mata ado da su, da ƙananan kaya ne a jikinta na riga da wando, sai a bayar da ta ɗora a kai na gaban rigar a buɗe yake, kanta da gyalen kalar a bayar ne. Fuskanta ya sha kwalliya sosai, Har 'yan kunnenta sai sheƙi fuskanta ke yi. Murmushi kawai ta yi da alamun wayar da take yi ya jefa ta a cikin nishaɗi. Ƙuru Mufida ta yi mata da ido ta saka ta tana kallonta, ta sa guntun biron da ke hannunta cikin bakinta tana jujjuya shi, tana yawatawa da idanuwanta sosai kan Arifa daidai inda ta tsaya saitinta. Bugun zuciyarta na ƙaruwa ne sosai da sosai da abin da take zargi ganin tabbatuwarsa. Zuciyarta na ƙara hasko mata abubuwa da dama da suke tabbatar mata da zarginta. Ya Allah, abin da ta faɗi kenan a daidai lokaci da take dafe kanta wadda ta ji yana sarawa. Ta rintsa idanuwanta da ƙarfi inda ta ɗauki sakwanni kafin ta buɗe shi zuwa lokacin da Arifa ta tsaye tana nan a tsaye har lokacin. Sai dai ta gama wayar ɗin ta sauke dubanta ne kan Mufida, wacce ita ma idanuwanta na kanta. Lokaci guda suka sarƙe cikin na juna inda suke kallon junansu. Wasu abubuwa ne masu girma suke wanzuwa a zuciyoyinsu. Sun ɗauki lokaci na wasu mintoci a haka kafin Mufida ta kauda idanuwanta game da yin ƙasa da kanta, yayin da Arifa kuwa kafaɗunta ta ɗage da nuna halin ko in kula a gare ta. Kawai ta kwaɓe baki game da maida ɗagawa Mufida hannu inda ta raɓa ta wuce cikin takunta na musamman wanda a duk lokacin da za ta shigo kamfanin take irin wannan tako ɗin. To, sai ki ta fama, na barki. A gefe guda kuwa sosai hawa yake kwaranya zuwa saman fuskanta inda take jin wani irin yanayi a zuciyarta wadda ya kasance mai zafi da raɗaɗi. Tana jin tashin hankali wadda bata taɓa tsammanin abu mai girma zai raɓi rayuwarta a haka ba. Ya za a yi? Dole za ta koyi rayuwa a haka. Bata sanya za ta yi ta koyi rayuwa ba tare da waɗannan dangin nata ba. Bata sanya ya zuciyarta za ta koyi kewarsu ba. Tana matuƙar jin abu mai girma na samun wajen fili na zama a zuciyarta yadda yake zama da gangar jikinta. Ji kawai take jikinta na ƙara sanyi, wadda hakan ke haifar mata da abubuwa masu girma da ƙara dagula mata lissafi. Bata san a yaya rayuwarta za ta kasance mata ba a nan gaba. Bata san da wani irin rayuwa za ta buɗe mata sabon shafin duniyar ta bai wannan ƙaddara tata. A haka in ta bar wannan wajen ina za ta je? Hannunta ta sa ta shafi fuskanta, ta share hawayen da suke fuskanta. Wasu suka sake ɓallowa, wasu na bin wasu. Haɗa kayansu take cikin yanayi wadda ita kanta bata san yaya za ta fassara shi ba. Bata san ma ya abin zai kasance mata ba. Ta san tabbas akwai tashin hankali mai girman da zai zo a gare ta, wadda gashi ya zo mata. Bata san yadda za ta ɗauke shi ba. Bata san ya za ta ajiye tashin hankalin nan a zuciyarta ba. Shin za ta bar su ne ta bar su bari na har abada, ko kuma za ta bar su ta yi kewar su ne? Ta tabbata dole dai za su rabu, rabuwa kuma ta har abada wadda ba ta tsammanin za su sake haɗuwa a duniyar nan, domin dama can matsayin su ba ɗaya ba ne. Ta sani san ba su dace da zama inuwa ɗaya ba har suka shaƙu, har shaƙuwa ta shiga tsakani. Zuciyarta bata mata adalci ba, bata yi mata daidai ba a rayuwa. Bata san abin da ta yi ba daidai ba ne sosai. Abin na addabar zuciyarta. Me yasa ta bari ta shaƙu da mutanen da ta san tabbas ko yaya sai ta rabu da su, ko tana so ko ba ta so, domin duniyarsu da nata ba ɗaya ba ne. Suna da tazara mai matuƙar girma a gare ta, mai matuƙar girma a tsakaninsu. Akwai katanga mai girma da tsayi wadda ta yi musu shamaki a tsakaninsu. Yau ta ga illar sabo a rayuwarta. Tabbas sabo shi ake yi wa kuka. Dole za ta yi jinyar zuciyarta wadda bata san ranar da za ta warke daga ciwon da ya kama ta mai girma, wadda laifinta ne da ta yi sakaci da sake har zuciyarta da gangar jikinta suka yi sabo da waɗannan mutane masu alheri da yakana a rayuwarta. Mariya ta ji muryar Umma na ambatanta cikin yanayi mai cike da rauni da rarrashi. Da sauri ta sa hannunta ta share hawayenta tunda ta sauko da ƙafafuwanta take ƙoƙarin janyo su. Murmushin yaƙe take ɗorawa a fuskanta game da juyowa ta fuskance ta tana kallonta, wadda a duk wani irin raunin da ke cikin zuciyarta tana jin ƴar nan nasa a cikin ruhinta da gangar jikinta, wadda suke haifar mata da wani irin yanayi mai wuyar fassaruwa. Sosai take kallon ummanta da yanayin da take ciki. Ta rame sosai, amma kallo ɗaya zaka mata kasan tana samun kulawan da ya kamata. Komai nata ya dawo normal, duk wani abin da ke damunta a yau ya kau. Halin yanzu lafiya ta samu, tana magana sosai cikin hankalinta ba tare da samun matsala ko ɗaya ba. Tana yi wa Allah godiya da wannan ni'ima da baiwa da ya musu sosai, tana kuma ƙara godiya a gare sa. Ta fi kowa farin ciki da wannan lamari, ta fi kowa murna da farin cikin samun lafiyar ummanta Tana jin zuciyarta na rage mata wani nauyi da raɗaɗi mai girma da abin da yake damunta, wadda yake ƙara dagula mata lissafi idan ta tuno da mahaifinta. Tana shiga tashin hankali mai girma, komai nata na ƙara hargitsewa idan ta tuno da rashin matsayin da take da shi akan mahaifinta. A kullum cikin tunaninsa take, bata san me yasa ya tafi ya bar su a daidai lokacin da suke buƙatar su a filin duniyar su ba. Bata san me yasa ya bar su a tsawon wannan lokaci ba tare da ya waiwaye su ba, ya ɗauke ƙafarsa baki ɗaya ba tare da ya sanar da su inda ya dosa ba. Tana shiga tashin hankali mai girma in ta tuno da wannan lamari a gare ta. Nisawa ta yi kafin ta amsa kiran da umman nata ta yi mata. Ban san me kike nufi da wannan kukan naki ba, Mariya. Ban san me kike so kuma me kika ɗauko wa kanki ba. Na lura kina yawan zub da hawayenki, baki san hakan yana matuƙar sa ni a damuwa ba. Shafe hawayenta ta yi sosai, ta ji maganganun umman nan nata sun daki zuciyarta, inda take kallon fuskarta tana hango gaskiyar abin da ummanta ta faɗi, sai dai bata san ya za ta yi da abin da ke zuciyarta ba. Tana zai rashin daɗi, bata san har ya za ta yi ta hana idanuwanta zub da hawaye ba. Ki haƙuri umma, ban san ya zan yi na hana su zuba ba. Sosai take jin kewa, nake jin kewa a raina na rashin jin daɗi na ko ina nawa, saboda su ma mun shaƙu, mun shaƙu umma, mun shaƙu, suna da alheri sosai a duniyar su. Ban san yaushe za mu sake haɗuwa ba idan muka rabu. Zuciyarta ta yi rauni, muryarta ta karye, hakan ne yasa ta yi shiru tana mai toshe bakinta wadda kuka na shirin kuɓuce mata. Yaushe zaki girma ne, Mariya? Me yasa kike abu kamar wata yarinyar da take goye ne? Wa ya gaya miki kun rabu kenan har abada? Shin ce miki aka yi daga nan lahira zaki tafi ki bar duniya? A can zaki je ki zauna? To bara ki ji, mutum da mutum suna rabuwa, za su shafe shekaru masu yawa kuma har sun fidda tsammanin sake haɗuwa. Cikin ikon Allah sai ki ga sun sake haɗuwa har su sake wata rayuwa a filin duniyar su. To don haka ki daina yanke tsammani akan abin da baki san yadda zai kasance a gare ki ba. Kawai za ki sa lamuranki ga Ubangiji ne, ba wai kun rabu ba kenan, balle kuma ki yi tsammanin ki yanke tsammani a tsakaninku na juna ba za a sake haɗuwa ba. A'a, alheri ne ya haɗa ku, kuma kin san shi alheri a ko ina baya tafiya a banza, zai sake haɗa ku. Ba wai tana maganan nan nata don kawai ta yadda da ita a karan kanta ba ne, a'a, so dai kawai take yi ta kwantar wa ‘yarta hankali, domin yanayin da ta ga ta ɗauki lamarin yana da matuƙar girma a zuciyarta, ko da yake tana da gaskiya. Zama lafiya aka ce ya fi zama ɗan sarki, zaman da aka yi cikin aminci da mutunta juna kuma daɗi gare shi, yana da wahalar rabuwa. Ko zama da mutum kai a kullum kuna faɗa, to idan kuka rabu zaka ji rashin kewan shi da rashin daɗi a ranka. To ita a karan kanta abin da Mariya bata yi ta yi bata ga laifinta ba. Ta lura akwai sabo da shakuwa sosai tsakaninta da likitocin asibitin nan. Tana kallon inda suke mutunta ta, alhali tana kallon 'yar tata da take ganin yadda take ganin girman su ba tare da raini ko wani abu fiye ko wani abu haka ba. Fiye da kwanaki 60 da ta yi a asibitin nan, kamar yadda take jin likitan na faɗi, ta san dai dole ne za su shaƙu sosai, shaƙuwar da ba za su so rabuwa ba, amma babu yadda za su yi. Rayuwa dama ta gaji haka, akan raba mutum ma da duniya zuwa lahira kuma aka yi haƙuri, balle kuma a cikin wannan duniyar, sai dai kawai ba waje ɗaya ba ake zaune. Ai mai sauƙi ne wannan. Gyaɗa kai ta cikin yanayi na tausayi, sannan ta yi shiru na tsawon lokaci. Shiru ne ya ratsa ɗakin, babu abin da kake ji sai ajiyar numfashin Mariya. Lokaci zuwa lokaci takan jan hanci alamun kuka a ciki. Daurewa kawai ta yi, bata taɓa zaton za su rabu ba, bata taɓa zaton ma magabar rabuwarsu a wata rana za ta zo ta tabbata ba, kamar yadda Dr. Karami ke faɗa mata. Ashe da gaskiyar wannan ranar za ta zo a filin duniyarsu kowa ya kama gabansa. Ashe duk maganganun da yake mata masu shige da wasiya gaskiya ne. Ashe duk zantukan da yake faɗa mata hakan ɗin gaskiya ne, za ta yi kewa. Amma ta kasa sa hakan a zuciyarta, ta ƙi yarda da maganar nasa. Tsayuwa ta yi tana kallon matsayin abin ɗin a matsayin ƙanzon kurege. Bata san ruɗi ne kawai yake ɗaukan ta ba, bata san abin da ya shigo mata kai da zuciyarta ba da hana ta haddace karatun da Dr. Karami ya jima yana mata, da kuma ranar da za ta zo ɗin. Ga ranar ta zo a cikin bazata, ranar ta zo kuma tsamo-tsamo, amma ta kasa Aiwatar da komai. Zuciyarta na cikin tashin hankali wadda take hango kanta a cikin sallamar da ta amsa gami da amsa kowa a ɗakin ne ya dakatar da ita daga zancen zuciyar da take. Ta ji wani irin bugu ne na zuciyarta wadda ya canza lokaci ɗaya. Ta ji wasu abubuwa na nan suna son yi mata katanga cikin tashin hankali, suna ƙoƙarin rakito mata. Aiko wani kuka ne mai ƙarfi ya zo ya kuɓuce mata. Bakinta na rawa ta fara ƙoƙarin amsa musu, amma hakan ya gagara. Da gudu ta yi hanyar toilet da hannayenta, bakinta a rufe, tana kuka, tana jin yadda ya taho mata. Shiga kawai ta yi ta mai da ƙofar ta rufe, ta rushe da kuka. A tsawon lokaci ta ɗauka a tsakiyar toilet ɗin gami da wani irin kuka mai sauti mai matuƙar taɓa zuciya da ruhin duk wani mai jin sa. Dr. Ƙarami ji yayi kawai ya ji gabansa ya buga. Yanayin da ya ga Mariya a ciki idanuwansa ne ya tabbatar masa da wani abu. Ya sauke akan umman Mariya wadda ta yi ƙasa da kai, tana matuƙar jin wani iri a zuciyarta. Raunin da take hangowa game da ‘yarta da ta haifa ƙwaya ɗaya da tausayi mai girma ne ya sa kawai ta shiga wani yanayi, domin ‘yartan ta fahimci ta shaƙu, sun shaƙu shaƙuwa mai matuƙar girma wadda sai an yi da gaske kafin su rabu. Dole zuciyoyi za su shiga halin damuwa, dole gangar jiki su shiga hali na rashin jin daɗi sosai da sosai. Kallon kallon suka shiga yi tsakanin Dr. Karami da Dr. Akil, inda suke jin wani iri a zuciyoyinsu, musamman Dr. Karami, domin ji yake kamar ya falla da gudu ya bi ta ya rarrashe ta. Ya san tabbas da abin da ke damunta, amma ba wani abu ba ne sai maganar rabuwarsu, wadda tun ba yau ba ya lura tana matuƙar nuna damuwa da tsoro na ranar a duk ranar da ya mata magana na rabuwarsu. Bai san abin ya yi tsanani haka a gare ta ba, ko da yake shi ma tashi zuciyar zuwa yanzu ciwo ne mai girma yake ji yana fama da shi. Jarumtaka ce kawai wadda ta hana shi bayyanar da sirrin da ke ran shi sosai. Yana kewar Mariya, duk da dai a ransa baya tunanin rabuwa za su yi, yana dai hango za su rabu ne na wani lokaci, ba wai rabuwa na samsam ba. A cikin wannan lamari dai a yau a wannan rana, shi a karan kansa yana jin babu daɗi, domin ji yake kamar wadda ya tashi daga cuta saboda rashin ƙwarin jiki. Duban Dr. Akil yayi, wadda shi ma a yanayin da ya nuna akwai abin da ke damunsa a ransa sosai da sosai. Fuskansa ta nuna rashin walwala, jikinsa ya yi sanyi, idanuwansa sun kaɗa kamar mai shirin fashewa da kuka. Ba tare da ya masa magana ba ya doshi ƙofar toilet ɗin ya ƙwanƙwasa a hankali, yana kiran sunanta, yana jin shashshekar kukanta, wadda hakan ba ƙaramin taɓa masa zuciya yayi ba. Yana tausayinta da wani abu mai matuƙar girma da ke wanzuwa a filin zuciyarsa. A hankali ya ci gaba da ƙwanƙwasa ƙofa, babu alamun za ta yi magana. Ya juyo ya kalle su, su ma suka kalle shi, musamman ma Umma wadda ta gama karantar yanayin da suke ciki dukansu. Tana matuƙar jin tausayin su dukansu uku, wadda ke ƙara samun waje a zuciyarta. Ji take ina tana da wata daman da za ta yi amfani da ita ta fidda su daga wannan yanayi, amma ina. Rayuwa kenan. Uku bala'i kenan, kashi na ɗaya da uku, wato 13. Ta ina ta san ba ta da shi. Gyaɗa kai ta yi ta kau da kai daga barin kallon Dr. Karami. A hankali ya riƙe handle ɗin ƙofar ya turo, sai ya ganta a buɗe take. Ya ƙarasa turawa, ya sa ƙafafuwansa ciki da yake ji kamar za su zub da shi a ƙasa saboda raunin da suka yi. A durƙushe ya hango ta, ta haɗa jikinta waje guda waje ɗaya, sai faman jan numfashi mai zafi take. Zuciyarta na matuƙar jin wani irin yanayi wadda ke harbawa tamkar za ta faso ƙirjinta ta fito waje. Komai take ji yana ƙwace mata, komai na cikin duniyar ta na sauya mata lokaci guda. "Mariya," ya faɗi haka muryarsa da wani irin rauni mai girma, idanuwansa na kanta. A hankali ta fara ƙoƙarin ɗago da idanuwanta da suka kaɗa suka yi jajir kamar wadda aka watsa wa barkono. Wani irin bugu zuciyarta ta yi, wadda shi ma nasa haka yi, wadda hakan sai da ya sanya shi sa hannu ya dafe kansa. Duniyar ne baki ɗaya ta fara masa juyi. Lokaci guda ya kau da idonsa domin ba zai iya kallon idanuwanta a yadda suke nan ba. Wasu abubuwa masu girma yake ji a game da kallonta wadda suka fara da shi a filin zuciyarsa. "Ban san me kika yi haka ba, ban san me yasa kike wahalar da kanki ba. Haba mana Mariya, me yasa kike zurfafa lamarin nan haka ne? Rabuwar mu ba tana nufin mun rabu har abada ba ne fa. A'a, muna tare a duniya ɗaya har zuwa ƙarshen numfashin mu." Bata san yaya za ta ɗauki maganar nasa ba, bata san yaya za ta ɗora su a mizanin hankali ta gane me yake nufi ba. Zuciyarta ta ƙi aminta da zancensa sosai, tana ji faɗa kawai yake domin ganin ta daina kuka. Rintsa idonta ta yi kanta miƙe a kan ƙafafuwanta cikin wani irin yanayi mai rauni. Ta yaya kake so na amshi maganarka? Ta yaya kake so na gaskata abin da kake faɗa mini bayan na san dole dai Za mu rabu, dole ne mu rabu. Duniya ta da naka ba ɗaya ba ne. Ba na zaton maganganunka za su yi tasiri, ya Dokta Ƙarami. Kawai dai ka fito fili ka ce mini yau ce rana ta ƙarshe da ni da kai a duniyarmu da muka haɗu, yau ce rana ta ƙarshe a gare mu. Yaushe ne za mu rabu da juna? Kuma yaushe za mu haɗu? Yau ne ranar da za mu rabu, to shin yaushe za mu haɗu? Wani irin nishi ta yi kafin ta gyaɗa kanta, hawaye suka ƙara zubo mata. Dakta Ƙarami yana jin su tamkar saukar ruwan zafi a jikinsa. Ban san ko za ka iya mini alkawari ba. Na yi sabo da kai a duniyata, ban san ko za ka iya mini adalci a duniyarka ba. Ka kasance da ni mu riƙa mutunci wadda ba zan taɓa mancewa da alkhairanka a rayuwata ba da kuma cikin al'umma. Ina hango matsayinka matsayin ɗan uwa na jini na uwa ɗaya uba ɗaya, ban da ƴan uwantaka ban san yadda zan kwatanta ba, ba ni da ƴan uwa. So nake ka zamo min ɗan uwa a gare ni, ka kasance min ɗan uwa bayan Mu'azzam ba ni da kowa. Idan har kai mini haka zan yadda, zan riƙe duk abin da ka ce mini. Idan har ka riƙe mini abin da na ce da kai, zan aminta da kai. Rintsa idanunsa ya yi, zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa yana ji suna shawagi da shi a wani matakin da bai taɓa jin kansa a ciki ba. Bai san me zai ce mata ba, bai san wani kalma zai yi amfani da su wajen yi mata magana. Da abu ɗaya da ya sani kawai a ransa shine ba zai iya rabuwa da ita ba. Zai so a ce yadda take maganan nan shi ɗin ma ya faɗa mata haka yadda yake ji a ransa kamar yadda take ji. Nisawa ya kafin ya ƙoƙarta yana dubanta da murmushi mai ƙarfin gaske. Na yadda, na riga na amince, na yarje wa zuciyata zan ci gaba da zama da ke a cikin duniyata har izuwa ƙarshen numfashina. Na yarda, na amince da maganganunki, na riƙe miki alƙawari, ke ma ki riƙe min nawa kamar yadda kika faɗi. Shafe hawayenta ta yi kafin ta sake wani murmushi kamar yadda ta ga yana yi mata. Alamu ya mata akan su fice daga toilet ɗin nan. Ya tsina fuska kawai ta yi da ƙyanƙyami. Kun ji fa, kawai sai ta ji ina nan ta bi bayansa, zuciyarta na rabewa gida biyu, yana rage mata duk wani irin nauyin da ya tokare mata ƙirji. Tun lokacin da aka sanar da su sallamarsu da aka yi, bin su kawai suka yi da kallo. Umma ta dubi Mariya tana hararanta, ƙasa ta yi da kanta, ƙafafuwanta ta dubi Dr. Akil, wani kallon da ta ga yana mata wadda sai da ya sa gabanta bugawa da sauri ta yi ƙasa da kai haɗe da cizon leɓɓanta. Abubuwa da dama ne suka ƙara rakito mata ƙwaƙwalwarta a tsakanin Dr. Akil da Dr. Ƙarami. Abubuwa masu yawa take hangowa a tsakanin su wadda ta kasa gane menene a iya tunaninta da ta yi na tsawon lokacin da ta ɗiba tana nazarin su tsakanin su biyun, ta kasa gane me suke nufi da kuma wasu abubuwa da ta lura da su a tsakani. Ƙarshen babi na 18 kenan. Za mu shiga babi na 19 a cikin abin da ya rage cikin littafi na 13 a babi na 19. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani ni Marka? Wannan a can gida fa kenan, mun koma gida. Kun san dai a halin yanzu an ba su sallama za su koma gida. To kafin nan mu je gidan don ganin yadda labarin namu zai ci gaba da tafiya. Ni Marka, me nake gani? Hafsi, Hafsi, haba Hafsi si mai rai goma. Gwaggwamar ka da ke zaune bakin ƙofa ne tana kaɗin zarinta ta miƙe tana faɗin haka haɗi da tafa hannaye, idanuwanta a waje lokacin da ta ji sallaman su Mariya, jikinta har ɓari yake inda ta fara duba su kamar wadda ta ga wani mugun abu. Duk suka tsaya su ma suna dubanta, musamman Mariya da idanuwanta suka yi waje tana dubanta. Ganin yanayin da ta nuna musu ne juyawa ta yi ta dubi ummanta kafin ta sake mai da kallonta zuwa gwaggwamar ka. Mariya, Habiba, daga ina kuma haka? Ta yi magana cikin yanayi na mamakin ganin su, su ma mamaki ne ya cika musu zuciya inda sun rasa abin da za su yi a baki ɗayansu. Sai binta da kallo suke suna faman gyaɗa kai. Mariya ta ja jiki a hankali ta isa bakin ƙofar ɗakin su da yayi kaca-kaca kamar wani kududdufi. Ƙofar ɗakin su nan an girgide ta, labulen kuwa an yi fata-fata da shi, inda take hango tsakiyar ɗakin yanda ya zamo kamar wajen wasan yara. Jita ranta ya sosu matuƙa gaya. Tsaki kawai ta ja kaɗan kafin ta ajiye kayan da suke hannunta. Duba kawai ta yi wa gwaggwamarka wadda take tsaye fuska cike da mamaki, inda Hafsi ta fito da ɗaurin ƙirji, kai babu ɗan kwali, gashin nan nata ya wani caccakuɗewa ƙerere kamar dambun ƙarangiya.
Sai faman yawatawa da idanuwanta take tsakanin Umma da Mariya cikin yanayi na mamaki da take kallon su. Kallo ɗaya zaka mata ka gane a firgice a firgice ta fito daga cikin ɗakin ɗin, bacci ne a idonta. Kau da kai Mariya ta yi kafin ta isa inda Umma take tsaye kamar wacce aka dasa ta. Kallo ɗaya zaka yi wa fuskar ta ka gane ɓacin ran da take ƙunshe a cikin zuciyarta. Amsar Mu'azzam ta yi ta goya shi, ta dubi Umma tana mai riƙe hannunta, suka baro wajen suka isa ƙofar ɗakin nan ta samu damar inda ta samu daman gyara wajen, ta ɗauko zani cikin kayansu ta shimfiɗa wa Umma, ta zaunar da ita. Daga nan ta shiga ɗaki. Tsayuwa ta yi tana bin ɗakin da kallo, wani haushi da takaici game da tuƙuƙin baƙin ciki ne suka cika mata zuciya. Yadda ɗakin nan nasu ya sauya baki ɗaya kamar ɗakin mahaukata. Kallo take tare da tunanin ta ina za ta fara gyaransa. Ta san tabbas wannan ɗakin ba zaunuwa zai yi a haka ba. Ƙofa ta yi ta fito daga cikin ɗakin ɗin. Ummanta ta dube ta cikin yanayi na damuwa. "Bari in siyo tsintsiya, Umma, domin wannan ɗakin ba zaunuwa zai yi ba, dole sai an gyara shi." Gyaɗa kai ta yi ita ma ba tare da ta sake ce mata komai ba. Ta dubi kayansu duka ta ɗauko su cikin kuɗin da Dr. Akil ya bata, ta fice cikin gidan bisa mamaki har yanzu suna nan ba su tafi ba. Baki ta sake tana duban su kafin ta taka ta isa wajen su. Wai har yanzu? Sai ta yi shiru ba tare da ta ƙarisa abin da ta yi niyyar cewa ba, ganin kallon da Dr. Ƙarami ya mata ne na alamun tuhuma. "Ina za ki je kuma da wannan ranar daga dawowarku?" Shiru ta kamar za ta yi magana, can kuma ta nisa. "Tsintsiya zan siyo domin share ɗakin, ya yi ƙura sosai da sosai, ba zai zaunu ba." Ta yi magana tana yatsa na fuska kamar za ta yi kuka. Tana jin wani irin yanayi a ranta. Bata so ta fita ta tarar da su a wannan yanayi ba lokacin da ta sake sa su a idanuwanta ba. Ta so a ce yadda ta baiwa zuciyarta haƙurin kewarsu na wani lokaci su ma sun yi hakan sun tafi. Ba za ta so wani sabon lamari ya sake afkuwa a wannan wajen ba, domin ba za ta manta da tsawon lokacin da suka shafe a wannan wajen ba tun isowarsu ana abu ɗaya. Sai da Umma ta yi da gaske sannan suka shiga cikin gidan bayan sun yi sallama, amma kuma gashi wani abin mamaki, ta fito ta tarar da su. "Bara na je na siyo, Umma na jira na." Ta yi magana cikin yanayin damuwa, ba za ta iya tsayuwa kallon su ba. Tana jin zuciyarta na mata zafi da raɗaɗi. Bata jira cewar su ba ta fara tafiya cikin yanayi na sanyin jiki kan ta isa shagon mai tazara kaɗan daga gidansu. Makalewa ta yi domin kuwa ta ƙi dawowa ne. Tana hango su, bata ga alamun suna da niyyar tafiya ba. Hakan yasa kawai sam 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 ita kuma so take su tafi, ba ta so su sake gamuwa a cikin halin da take ciki a yanzu. So kawai take ta bawa zuciyarta haƙuri, so take ta fara koyon zaman kaɗaici tun yanzu, don ta san tabbas dole wata rana za su ɗauki lokaci mai tsawo kafin su kuma haɗuwa, wadda ya zame mata tilas ne ta yi abin da ummanta ba za ta shiga damuwa ba. Dole ne ta kauda duk wata damuwa a zuciyarta don ganin walwala ga mahaifiyar tata. Numfashinta ta ja kanta hango sun shiga motarsu. Ta lura sosai kamar sun damu da rashin dawowarta, kuma ta san saboda hakan, saboda su ta ƙi dawowa, don haka suka yanke hukuncin tafiya. Hakan ya mata daɗi sosai da sosai domin ganin sun fice daga layin nasu ne. Sannan ta tako cikin sassarfa domin a tunaninta ƙila su iya dawowa. "Wannan kenan, mun shiga uku," cewar Hafsi wadda ta ɗora hannu a kai don da zaro idanuwa a waje kafin ta sake jan numfashi mai ɗauke da tashin hankali. "Kika ce mini sun tafi kenan har abada ba za su dawo ba, amma kuma ga su nan sun dawo. Kuma kin ce mini Habiba ta zamo mahaukaciya, amma ki dube ta kalau, babu alamun hauka tare da ita." Gwaggwamar ka ne ta yi zaman yan bori a ƙofar ɗaki haɗi da zabga tagumi tana duban Habiba da ɗan da ke hannunta. Wasu katangun tashin hankali ne suka rugurguzo zuwa kanta. Ji take gaba ɗaya duniyar na juya mata. Bata taɓa zaton hakan zai faru a gare ta ba, bata taɓa kawo hakan a rayuwarta a karan kanta ba. Ta yi zaton sun tafi kenan, ko ɗuriyarsu ba za a ƙara ji ba a wannan duniya. Jikinta ya sake, ji take tana shan sharafinta ganin lokaci na ƙara tafiya kuma ba su dawo ba. Hakan ne ya ƙara gaskata mata zatonta. To amma yau rana tsaka wani irin mugun abu ya zo mata. Wani irin numfashi ta ja ta fesar kafin ta dubi Hafsi murya ƙasa ƙasa. Ba ta so Habiba ta ji maganganun da suke yi. Tuni tuni fa aka tabbatar mini da haukacewarta, da ita da ‘yarta da mijin nan nata. Dariya Hafsi take kai kece da shi in zuwa waye ya faɗa miki? Duk wanda ya faɗa miki hakan ƙarya ne. Ki dube su fa ki gansu ƙalau suke, ba abin da ke damun su fa. Nisawa ta yi ta kai hannunta tana susar kanta. Ina ganin mugun abu fa kenan da gaske. Habiba fa hauka ta yi kenan. Ba ta yi hauka ba.
Sallamar da Mariya ta yi ne ya katse musu hiran da suke wuri-wuri suka yi da ido cikin alamun rashin gaskiya. Kallo ɗaya ta yi musu ta kau da kanta. Jikinta na bata akwai maganar da suke wadda ya dangance su, domin kunnuwanta sun ji kalmar hauka da gwaggwamar ka ta faɗi a zancen hakan da suka yi ne ya tabbatar mata da ummanta suke yi, wato hauka ta yi kenan, ɗaukar da suka yi kenan, ɗaukar ta da suka yi matsayin mahaukaciya kenan. To lallai kan fa wani abu ne ya zo ya tokare mata ƙirji, ji take ranta na ƙara ɓaci, ta share kawai su ta baiwa zancen su banza ajiyarsa, ta isa inda umman take zaune ta zabga tagumi da alamun ita ma ta ji hiran da suke yi a kanta. Babu yadda za ta yi, idanuwanta har sun fara tara ƙwalla kaɗan, inda ta sauko da Mu'azzam da ya bacci, ta kwantar da shi a hankali, ta miƙa wa ummanta shi ba tare da ta ce da ita ƙala ba. Ta shige ɗakin a hankali ta fara tattara kayan su waje guda tana fito da su, zuciyarta na cike da kunci da baƙin ciki, take jin tausayin kansu da kansu, tana hango kalar zamar da za su yi a wannan gidan da ita da gwaggwamarka. Duka duka wadda kuma a nan nake sa ran dasa aya a cikin wannan labari mai taken Uku Bala'i. Lallai kam ana yin ta. Me kuke tunani zai faru? Yanzu dai labari ya dawo gida, mun bar asibiti. Haka za su ci gaba da zama kenan? Mu je zuwa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.